Ba zan manta ba, daga cikin mahimman saƙon da mai girma gwamnati lokacin da ya samu nasara, lokacin da Allah ya bashi mulki, yake isarwa ga mutanen jihar Zamfara, ya ce tun daga ɗan APC, ɗan APGA, ɗan PDP, ɗan kowace jam'iyya, mutanen jihar Zamfara ne, kuma da izinin Allah zai musu adalci daidai bisa ga tsarin mulki na musulunci, domin shi jagora ne wanda Allah ya ba mulki, bai ware wasu mutane ba ya ba wasu mutane. Haka mai girma gwamna ya bayani, duk duniya ta sani. Don haka nan, don na tunatarwa ga rubutun da ne ga social media, ina kallon wannan ba aibu ba ne, matsayina na wanda ke ba daga cikin wanda ke ba gwamnan shawara akan abin da ya shafi siyasa. Wanda duk duniya ta sani, in ka ga wani abu ga feji na Facebook, abu ne wanda ya shahi nasarar APC, nasarar mai girma gwamna, nasarar Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. To amma abin ban takaici, abin ban al'ajabi, wasu mutane sun yi amfani da wata dama saboda su yaga mana rigar mutunci, su yaga mana rigar da Allah ya muna. To ba za su iya yage ta ba saboda Allah ya riga ya sa shi ba za ta yago gare su ba da izinin Allah. Bayan an yi zaɓe da kwana 2, akwai mai gidana Habibu Guda, kowa sai na cikin mai ba gwamna shawara a harkar wasan ta jihar Zamfara. Kusan duk abin da ake yi na samun nasara gwamnatin nan da shi ake yi wa tashi, duk inda za a ta yi tare muke zuwa. Ya kiran cewa akwai meeting na Gusau da za a yi na 'yan siyasa Gusau a gidan deputy gwamna ƙarfe 3. Ƙarfe 3 na same shi, muka kama hanya muka ta gidan deputy. Bayan mun tai, lokacin sallah yayi la'asar, aka tai aka yi sallah aka ƙare, aka tai aka zauna meeting. An tattauna abubuwa, abubuwa, abubuwa ta yadda za mu yi 'yan ɓarakar da aka samu zaɓen da aka yi na Senate da House of Rep, ya za a yi a samu balance na kai. Ana cikin meeting ɗin ma ya kai minti, zai kai minti 80 kaɗan ya rage a ƙare, sai ga yaron nan Musa Ardo, youth leader, ya shigo. Ko da shigo ya zauna, ya jiyo sai ya gani ni. Bayan ganin sai taso, sai na nune na, me na zo yi nan wurin meeting ɗinsu, ina ɗan PDP. Ce ɗan PDP? Ya ce mana ɗan PDP. Ya ce, Musa, sanayya ce yasa kake son ka ci mutunci na ko ka ci zarafi na in public? Sai ya ce wallahi PDP ne. Ce PDP, kana rantsuwa PDP ne? Ya ce wallahi PDP ne. Ina kusa ga mai gida na Ayuba da ya ce mai a'a. Ina kaka cewa Umar ya yi PDP? Duk abin da Umar ya na sani wallahi. Yanzu ba dan zaɓe ba, muna tare da Umar tun ƙarfe 7 na safe har 11 dare a runwata. Kuma ni na ɗauki mai gida na muka zagaya dukkan runhunan da a Tudun Wada. Duk inda Habibu Guda ke iya ba da gudunmawa ya ta ga runhun nan ya ba da gudunmawa. Sannan ya sake dawowa ga runhun shi. Sannan ka ce Umar PDP yayi, wannan ba gaskiya ba ne. Haka ya ta voice out PDP ne lokacin al'umma sai suka ruhun da bugu. Sama ga mutum 20 da wani abu sun bugan wurin. Har waje suka biyo ni, har waje suna buguna, har hukuma ciki suna buguna. To duk lokacin da aka yi ƙoƙarin yi maka wani abu na zalunci, shi Allah yana nan, zai kawo maka ɗauki don ya baka kariya akai. Thank God, Aminu Fafa, Dan Azumi, former youth leader, da Shehu ce Tafarkin Gusau, sun bani kariya. Dan Azumi ma ya kai ya ce in duk wanda ya ƙara buguna a wurin, to wallahi sai ya buge shi. To lokacin deputy gwamna sai ya sa akawun daga bayan kujeru a zauna da ni. Bayan na zauna nan wurin, na ga wulakanci, sun yaga man rigar mutunci, amma dai thank God, tun da ba Allah ya yaga man riga ba, na gode mishi. Kuma na tabbata dukkan wata tafiya in akwai nasara cikinta, da izinin Allah sai an samu ƙalubale irin wayannan. Amma dai abun haushi, abun ban takaici, a ce gidan deputy gwamna a Gusau yake, ina ɗan Gusau, aka yi man irin abun da aka man. Bayan ya tashi ya ce masallaci, sai ga jami'an tsaron gida ne sun zo suka ɗauke ni ga Hilux, suka sa ni ga mota haka, suna blocking ina, matasa na buguna har cikin mota. Lokacin na ɗauka za su gida da gidana da ni ko masana'anta ta. Ko su suka yi Tudun Wada police station. Suka zo Tudun Wada police station, suka zo suka ba da ni aka ajiye. Aka ajiye, ina jira mi zai faru, mi zai faru. Sai ga Yusuf Idris, dama mun sami wurin, ya fito. Sai ce ma Umar, mi ke faruwa? Publicity secretary. Sai na ce mai kaji, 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 kaji abin da Musa Yaron Manya youth leader ya man. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa ya manga ce wallahi Musa ya manga abin da ya maka. Ya ce aje siyasa, akwai sanayya, mun zama abu ɗaya, unguwa guda aka tashi, ba daidai ba ne Musa ya ma abin da ya maka. Bari in je ya samu deputy gwamna. Yusuf ya je bai dawo ba sauraron 10 sura na dare. Sai ya dawo ce Umar, ya ce kai haƙuri, saboda deputy ya ce a bakka na har gobe. Yan uwana suka zo, abokanan arziki, hankalin su tashi, an tayar ma iyali na, iyaye na, yan uwana, magoya baya hankali. Sun zo Tudun Wada Police Station, abin bai musu daɗi ba, na kwanta musu da hankalinsu. Dukkan abubuwan da suka gani yana cikin tsarin kaddarata. Su yi haƙuri su koma gida, mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Muna nan ta waye ƙarfe 1, 2 har maraice. Wuraren ƙarfe 5 sai aiko aka zo a doke ni. Bayan a doke ni zuwa gidan shi, bayan mun je gidan shi, muna zaune sai yake gaya man na ci amana, ina jam'iyya, sun bar gidansu buɗe, na shigo zan ɗauki sirrin su, gashi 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 gashi. Don ran da an waya huɗu sun karɓi wayata, sun ta duk sun gama bayani, sun duk sun gama bincike ta, ba su ga wani abu da ya shahi jam'iyyar PDP ko ta alaƙa ta da duk wayoyin da nake yi. Sun bincika sun ga duk wayoyin da nake yi da kowa a cikin ta, su ga wata alaƙa tsakanina da wani ɗan PDP ba, ba su gani ba. Amma dai ranar ya gaya min dukkan abin da yake so wanda ya mai daɗi da ran shi. Amma dai ƙarshe na gaya mishi to ya sani babu wani shugabanci da ba da dama in aka ce an aikata abu ka yanke mutum hukunci ba ka yi binciken abin da ya faru ba. Wanda ina kallon zai yi mun adalci don Gusau yake, Gusau nake, Tudun Wada ke zaune, kuma Tudun Wada nake, haifar Tudun Wada. Ina kallon zai yi mun wannan adalcin, ya tsaya ya duba ya man adalci daidai. Amma ƙarshe duka bai saurare ni ba, ya faɗi duk abin da ya mishi daɗi ya ƙare. Wanda ya sani an kira ni an gaya min cewa albashi na ma ya dakatar. Albashi da aka bani na SSA bai san yadda aka bani SSA ba. Duk wanda ka baga an ba mukami a gwamnatance, akwai dalilin sa aka bashi mukami a gwamnatance. Wanka ni bar jam'iyya ta ga lokacin ta APC to ana PDP ba a yi sulhu ba. Ƙarƙashin Tukur Ɗan Fulani. Saboda shi mutum ne haziki, duk matashin da zai bashi gudunmuwa ƙoƙarin za a jawo shi. Tun Tukur na ciyaman na PDP na Gusau Local Government. Ni jawo shi lokacin mutane ma sun ce ma Umar ya Tukur zai jawo ka ga tahiya, to ciyaman party ni zai baka. Ta ce su yi haƙuri, ba mu san da za ta tahiya ba. Ana nan ya samu state chairman na jiha, dama ta zo ɗauki SSA ya ba da ce Umar ka riƙe wannan. Mu ci gaba da tahiya, mu yi haƙuri, ba mu san da za ta tahiya ba. Ni riƙe wannan haka muna ta tahiya, alhamdulillah, duk inda nasarar mai girma gwamnati take muna neman ta, ina za a kwana, ina aka tashi, mu ga ya za a yi dai jam'iyyar mu bata samu lapses ba, Tukur Ɗan Fulani na jagorancin ta. Alhamdulillah, daga cikin nasarorin da na ba jam'iyyar APC ba zan manta ba. Lokacin da kashe-kashe ya yi yawa a jihar Zamfara, akwai wani aiki da muka ɗauko, na zauna na zana aikin na addu'o'i da zikiri na jihar Zamfara gaba ɗaya. Ba zan manta ba, akwai wani aminin gwamna ana ce mishi Aliyu Sanayi, marigayi ne, ya rasu wata 3 suka wuce. Na zo mai da aikin, ya yi horon ciki matuƙa da gaske, ya ce Umar wallahi ka yi tunani yin wannan abun da ka yi. Ya ce to me kake ganin zan bayan nawa gudunmuwa akan wannan aikin, saboda ban so in tsaya, wallahi aiki mai kyau. Duk lokacin gama inda Zamfara babu wanda ba mu zagaye ta ba, an yi wata lokacin mu kwana 2, wata mu kwana 3, wata mu kwana guda. An yi karatun Alkur'ani, an yi zikirori, duk ina nan da hotunan da bidiyo ga wayata. Muka ƙare, ya ce me zan bayan na gudunmuwa ta. Ba zan manta ba, ya cire naira miliyan 1,125,000 ya bamu. Muka gama aikin nan successfully. Yana umara muka yi waya da shi lokacin nan, ya ce mai an ƙara aiki, abubuwan da nake iya tura mai a waya na tura mishi.
Honorable, ban tare numfashinka ba, a yanzu wannan abin da aka yi maka, ko akwai wani mataki da ka ɗauka ko kuma kake da niyyar ɗauka?
Eh to, tsakanin da Allah, ga yanzu ina jam'iyyar ta APC, amma dai nan da kwana 2 akan zaɓen gwamna, akan abin da aka yi mana a jam'iyyar ta APC, duniya za ta san matsayata.
Ba matsaya na tambaye ka ba, mataki. Ai kamar musulun da ake tunanin an ci ma zarafi, an ci mutunci, har ta kai shi wani wuri, kuma ya san yana da haƙƙi, yana da gaskiya, ai zai ji cewa kila zai iya ɗaukar wani mataki.
Oh, na fahimce ka.
Na'am.
Ba ƙarya ba ne, shi cin mutunci, cin zarafi, walaƙanci da ni da iyalina, magoya bayana, duka babu wanda ba su amman ba, duniya ta san amman. Amma dai duka wayan abubuwan da suka faru, na ban ma Allah, Allah zai ji da komi akan wannan.
To madalla. Al'umma Sun gani abin da aka yi kuma sun ji, tunda abu ne wanda ya ta yawo a kafafen sada zumunta. Shin Umar, ko akwai kowace irin matsaya za ka bayyana masu kallon mu? Ina ne matsayinka? Mecece matsayinka?
Eh to, lokacin abin ya faru, gaskiya kaga mutane sun nuna alhini, masoya, yan uwa, wayanda ake hulɗa yau da gobe akan abin da ya faru, ba su ji daɗi ba matuƙa da gaske. Kiraye kirayen waya daga wajen jihohi ma duka an yi wannan ne. Amma insha Allah, bisa ga wannan abin da aka yi wannan a cikin jam'iyya ta wanda ke kallon nan ne ruwa da tsaki na neman nasarar ta aka yi mana, insha Allah nan da kwana 2 insha Allah za a san matsayata.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara ko magoya bayan jam'iyyar ku ta APC, sannan kuma musamman da 'yan uwa da masoyanka?
Alhamdulillah, ba zan iya sanin da wace kalma zan yi godiya ga masoyana 'yan APC, masoyana ma 'yan PDP da mutanen yau da gobe da ake mu'amala, saboda sun nuna man soyayya lokacin da wannan abin ya faru. Ba zan san da wace kalma zan gode musu ba, sai dai in ce musu Allah shi saka musu da alkhairi, kuma Allah shi ba ƙauna, kuma ina tare da su ba. Ina godiya matuƙa da gaske da nuna min soyayya. Wassalamu alaikum warahmatullah.